Babbar Kotun Tarayya da ke Kano ta sanya ranar 21 ga watan Satumba domin sauraron ƙarar da ke neman hana Shugaba Bola Ahmed Tinubu tsayawa takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2027. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Center for Reform and Public Advocacy ta shigar da ƙarar tana ƙalubalantar cancantar Tinubu na tsayawa takarar shugabancin ƙasar, tana mai zargin cewa ya yi amfani da shaidar takardun karatu na bogi wajen gabatar da shaidar matsayin karatunsa. A cikin ƙarar da ƙungiyar ta shigar, an sanya Tinubu, INEC da Chicago State University a matsayin waɗanda ake ƙara a cikin wannan shari'a. Ƙungiyar ta ce ba komai ya sa take so kotun ta hana shi takarar ba, illa zargin cewa Tinubu ya gabatarwa da Hukumar Zaɓen Najeriya INEC takardun karatu na bogi daga Chicago State University da kuma shaidar kammala aikin bautar ƙasa NYSC shi ma na bogi a lokacin zaɓen shekarar 2023. Ƙarar, wadda ke cikin lamba ta FCH/K/CS/312/2026. Ƙungiyar ta gabatar da shaidar shigar da ƙararta a gaban kotun kafin ranar da aka sanya don sauraron shari'ar. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.